Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, ko kuma in ce idan bai shagala ba, a yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Dija, wanda marubuciyar nan Maman Sadiq ta rubuta. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙari in kawo muku a ƙarƙashin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV, nake ƙara tunasar da wanda ya san bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Dr. Dija kashi na ɗaya. Ƙatuwar estate ce wacce kuma ta tara dangi da 'yan uwa a cikinta. Zaman lafiya a koda yaushe, babu faɗa bare kuma hayaniya a cikin wannan kyakkyawan ahalin. Ahalin na Alhaji Abdulsamad Kakus kenan. Shi ne dattijo na gari Fulanin Usul. Ma'aikacin gwamnati ne mai babban matsayi. Danginsa ma ma'aikatan gwamnati ne irin kusoshin nan wanda suka jiƙu da naira. Riƙaƙƙun 'yan boko ne family ɗin gabaki ɗayansu. Tun bayan rasuwar iyayen Alhaji Abdulsamad da yake shine babba a dangin, ya gina wannan ƙatuwar unguwa da ƙayatattun gidaje na bugawa a mujalla. Ya gayyato danginsa suka kuma zauna gabaki ɗayansu domin su ci gaba da zumunci. Babu abin da babu a cikin estate ɗin nan, kama daga islamiyya, boko, hilin ƙwallo, irin dai wajajen exercise ɗin nan, irin su oasis da kuma ƙaton swimming pool da kuma library, ɗakin karatu. Alhaji Abdulsamad Kakus babu ƙaramin daɗi da yake ji da ya bai ji ba duk in ya waiga ya ga dangin nasu kewaye da shi ta ko'ina. Matansa huɗu. Ta farko sunanta Hajiya Zulfa'u, sai ta biyun ita ce Hajiya Zulaihat, sai ta ukun kuma Hajiya Baraka, ta huɗun ita ce Hajiya Zainab. Daidai Allah sai dai kuma Allah bai ba su haihuwa ba, gashi har girman ya ma soma cin masa. Kullum cikin roƙon Allah yake akan ya ba su zuri'a ta gari ɗaya ba. Da yake Ubangijinmu kuma Allah sami'ud du'a ne, sai gashi haihuwa ta buɗe masa ma matan nasa. Hajiya Zulfa'u na da maza guda uku, Suleiman da Mahmud da Musa. Sai Hajiya Zulaihat tana da Abdul Qadir da Ishak da Saima. Sai Hajiya Baraka tana da Saddiqa da kuma Salaha. Sai kuma Hajiya Zainab na da namiji guda ɗaya, Abdulhakim. To daga nan kuma sai Allah ya ɗauke musu haihuwar gabaki ɗaya. Haka suka taso har ya zuwa girman su. A nan cikin dangi kuma suka zaɓi matayensu su ma, matan suka zaɓi mazaje, aka yi bikin tare. A nan cikin estate ɗin dai suka zauna su ma, riƙe da aikin su ne na gwamnati mai tsoka. Haka suke rayuwarsu cikin farin ciki zuwa lokacin Alhaji Abdulsamad tsufa ya cin masa, ya yi ritaya. Yanzu 'ya'yansa suke kula da estate ɗin. Kullum za ka same sa ne a ƙaton falonsa, sanye da medical glass ɗinsa mai ƙara wa idanunsa ƙarfin gani. Yana lazimi ko kuma karanta Alƙur'ani ko kuma Daily Trust ko kallon tashar Larabawa ta wa'azuzzukan sunna. Ɗan kyakkyawan farin gemunsa ba ƙaramin kuma kyau yi ma tsohon nan ba, wannan kenan. Babban ɗan Hajiya Zulfa'u wato Suleiman, sunan matarsa Saluba, ɗansa na farko shine Sham, sai Mahmud na biyu, sunan matarsa Husna, ɗansu na ɗaya sunansa Akram, sai Musa na uku, sunan matarsa Lubabatu, ‘yarsu ɗaya sunanta Basma. Sai babban ɗan Hajiya kuma Zulai wato kuma Abdulkadir, sunan matarsa Hasina da ‘yarsa Mimi. Sai na biyu kuma Ishak da ɗan yana da maza guda biyu, Salim da Nura. Sai na ukun macen wato Saima, tana da ‘ya mace ƙwara ɗaya, Jawahir. Sai babban ɗiyar Hajiya Baraka wato Saddiƙa tana da namiji ɗaya, Aslam. Sai ta biyun kuma Salaha, ita ma ‘yarta ɗaya sunanta Dija. Sai kuma ɗan Hajiya Zainab wato Abdulhakim, babban ɗansa shine Saifullahi, suna kiransa da Saif. Duka samarin gidan nan da 'yan matan gidan kullum suna liƙe ne da kakansu Alhaji Abdulsamad, wanda yanzu jikokinsa sun canza masa suna da Kakus suke kiransa. A matan Dija babba, Dijat babba, wadda kuma a satin nan ta amshi result nata na shaidar zama cikakkiyar doctor. Burin ta kenan a rayuwar ta kasancewarta likita. Sai mai bi mata kuma Basma, sai Mimi, sai kuma Jawahir. Da yake kansu ɗaya ba a gane ma babba a cikinsu, suna matuƙar ƙaunar junansu. A cikin samarin gidan kuma Saif ne babba, sannan sai kuma Akram, sai kuma Hisham, sai Salim, sai Nura, sai Aslam. Cikin takun hankali da nutsuwa ne Dija ɗin ta shigo cikin gidan. Kai tsaye falon Kakus ta nufa.
Sanye take da riga irin 'yar ƙasar Morocco ɗin nan, ta yane kanta da siririn mayafi. Kyakkyawa ce ta bugawa da mujalla yarinyar, tamkar Shuwa Arab take. Duk da kingin 'yan matan gidan su ma akwai kyau, amma nata na daban ne. San magana bata damu Dija ba, sai ta zama dole take yin ta. Shi yasa samarin gidan ke kiranta da Miskila. A duk samarin gidan ba mai nuna 'yan mata gidan mugunta kala kala sama da Yaya Sef. Dan shine dodonsu. Wani masifar kwarjini kyansa ke mata a ido. Hatta su Basma su ma shakkunsa suke yi duk rashin kunyarsu wa sauran samarin gidan kuwa shi daban yake da su. Kullum fuskar sa haɗe ɗaure zaka ganta ba wasa sam, amma kuma hakan bai tauye sirtacciyar baiwar kyan sansa ba. Handsome ne na faɗa a kwatance, har cewa suke yi dan ya ga yana da kyau ne shi yasa yake yin yadda yake so. Kuma Kakus bai son ma a ce ga laifinsa. Har tsoro suke kada tsautsayin wani kes ya haɗa su da shi. Dan Jawahir ma discipline master take ce masa. Haka rayuwar Dija take silently, saɓanin kingin 'yan matan gidan, wato Jawahir, Basma, Mimi. In suna waje sai an san suna nan. Wash Kakus, wallahi na gaji, cewar Dija da ta kwantar da kanta a kafaɗar Kakus tana shagwaba mai marere cewa. Shafo kanta ya ce, shalele na, sannu kin ji, ai aikin likita sai an daure dama. Waɗannan fitinannun 'yan uwan naki ba su dawo ba su kuma? Turo ɗan mitsitsin bakinta ta yi jawur lips ɗin da su da za ta yi magana kenan ta hango su Basma ɗin sun biyo Jawahir da gudu sun iso falon suna rige-rigen isa gun Kakus. Kai tsaye Jawahir ɗin ta rukunkume sa tana faɗin, "Ye Kakus, mun yi missing naka, duk yau school ta ɓoye mu. Hot lecture a kai mana yau kuma from 1 to 4, shi ya sanya muka yi delay na dawowa." Ta ƙarasa magana tana jawo furfurar gemunsa tana dariya. Carbin hannunsa ya shauɗa mata wata uwar tsuwa ta Jawahir ɗin ta yi. Da sauri ta saki gemun ta kuma miƙe tsaye tana rarraba ido tare da murza wajen da casbin ya sauka. Habawa, tuni Basma da Mimi suka hau ƙyalƙyala mata dariya har da dafa ciki. Da gudu Jawahir ta je ta rungume Dija ɗin tana faɗin, "Sis Dija, kin gansu ko suna min dariya?" Murmushi ta ce, "Sorry sis Jawahir." Tana ɗan bubbuga bayanta ta jiyo kansu Basma ɗin ta watsa musu harara da ɗan siririn tsoki kuma ta ce, "Kun faye shirme wallahi. Ladies ɗin, kun faye shirme ladies ɗin nan." Basma ta ce, "An yi ɗin, ai maganin abun mu gani in kin ai maganin abun mu gani in kin isa. Yarinyar nan ki fita fa hanyar ta. Ki fita hanyar ta fa, ko da ke nake ne. Ko da ke nake ma nike ma tukunna. Ho, ku ware kawai ladies, a fidda raini kawai," cewar Mami. Dija ta miƙe tsaye ta ja tsoki ta sake cewa komai. Ta kwashe books ɗinta ta nufi library. Da kallon harara Mimi ta bi Dija ɗin da shi ta ce, banza miskila kawai da ita." Tuni Jawahir ta hassalo ta ce, "Kar ki ƙara ce mata banza wallahi ko na daka ki a wajen nan." Tuni wajen ya kaure da hayaniya. Ita kuwa wadda ake yi domin ta ma tuni ta ficewarta tana faɗin, "Ku kwa sani dai ba da ni za ku yi wannan hayagagar ba." Kaku ta ce, "Ku dai kamar zakaru da kun haɗu sai faɗa. Nan an jima kaɗan kuma a tare za a gan ku kuna fira lafiya. Wai yaushe ne za ku san kun girma ne?" Cikin kakkausan muryar da suka sha mamakinta suka ji ya ce, "Kakus, ƙyale ni da su. Jikinsu zan tsumama musu yanzun nan wallahi kuwa. Da haka kowaccen ku ta taso nan guraren da jan gwiwarta and hands up." A zabure suka juya suna kallon ƙofar falon. "Wayyo Yaya Saif, please ka yi haƙuri." Tuni ya fara zare belt ɗin jeans ɗinsa ya ce, "Tun ɗazun nan kun cika min kunni da shouting, ina kuma aiki a side ɗina. Amma hayaniyar ku ta hana min natsuwa. Wallahi sai ku jikinku ya gaya muku yau ɗin nan." Tuni ya naɗe belt ɗin a hannunsa ya ce, "Kuma duk wacce ta kuma yi man magiya sai na zo nan na yi wasan ball da ita. Na fasa mata baki ya yi jini." Sannan wajen zaman Kakus suka juya a tausayi wayan ba Kakus ba alamarsa. Yau su dai kam sun shiga uku. A haka suka dinga tahowa gunsa da jan gwiwarsa, hannunsu kuma a saman kai. Suna hango nisan wajen da ke tsakaninsu ɗin da shi. Habawa, tuni suka so zubar kwalla. Hango wahala yau kam sun shiga hannun mugu Yayi Sef kenan.
Da rarrafe da jan gwiwa suka isa wajensa. Wajen katuwa harabar gidan ya fiddo su, ya ce su dinga tsallan kwaɗo da marin kumatunsu, kuma duk shegiyar da bata yi ba, bata yi sauri ba, sai ya ci ubanta. Ba arziki suka dinga yi ba ƙaƙƙauta don sun san hali. Tuni zufa ta game masu jiki, sai ƙwallon wahala suke matsewa. Kujera ya jawo ya zauna, ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, yana lila belt ɗin hannunsa. Kunnensa ɗaya maƙale da Bluetooth yana amsa waya. Akram da Salim ne suka ƙaraso wajen, suka jawo kujera suka zauna. Zare Bluetooth ɗin Akram ɗin ya ce, "Sef, kalan halallafi suka yi ma." Tsoki Sef ɗin ya ja, ya ƙi matan kawa kuma sai ma murza belt ɗin hannun nasu da yake yi yana hura iskan bakinsa. Salim ya ce, "Ai da gani kam Akram laifi suka yi masa." Kuka suka fashe da shi. Basma ta ce, "Please yaya Sef, don Allah su yaya Akram, ku ba wa yaya Sef haƙuri. Wallahi ba mu san yana nan ba ma, shi ya sanya muka yi ta hayaniyar." Maganar Kakus suka ji ta bayan nasu, ya ce, "Saifullahi, ƙyale su haka nan. Ai sa kiyaye gaba kuma, don haka yanzu nan a yi musu afuwa." Cikin takaici Saif ya watsa musu harara ya ce, "Kun ci darajar Kakus, da sai kun ɗanɗana yau ɗin nan, sai kun ɗanɗana kuɗar ku a yau Allah. Yanda kuka ɓata rai ɗin nan, ku tashi na ce, ‘yan iska kawai, ko na zo nan ne bol da ku, kun zo kun wani tsare ni da idanuwan ku kamar mayu." Da gudu suka kwasa suka yi waje, dariya su Salim suka kwashe da ita suka tafa. Kakus kuwa murmushi ya wuce cike abinsa. Samsef ƙin yin dariyar maye ya ƙara tamke girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ku kuma daga gidan mahaukata kuka fito ne ko kuwa?" Akram ne ya ce, "Wallahi Sef, na san cin ka ƙwallon nan da Dija ta yi jiya a wajen wasa, shi yasa ka sauke wasu Jawahir wannan kwandon masifar malam." Salim ya ce, "Is a correct, my brother, wallahi hakan take Akram." Sai da dai Sef ya mai da belt ɗinsa, sannan kuma ya ɗago dube sai ya ɗora hannunsa a saitin zuciyarsa ya ce, "Wallahi Akram, a nan na ji zafin lokacin da shege yarinyar nan ta ban zero a wasan nan. Na so a ce har da ita suka yi min laifin nan, wallahi da sai ta gane kuranta." Salim ya ce, "Never wallahi Sef, Dija miskilar bebin nan har ta ma za ta yi maka laifi, bare kuma ka samu damar hukunta ta. No, wallahi sai dai ka ci zalin ɗinta kamar yadda ka saba." Tsoki Sef ya ja ya ce, "Alright, nothing, za mu haɗu ne next time, next play. Ni na faɗa maku sai na yi wrong ne, na yi winning ɗinta soon." Al'adar matasan gidan ne buga ball duk weekend. Da gudu suka shige library suka zube a gaban Dija ɗin suna mayar da numfashi. Zaro beautiful eyes nata ta ce masu, "Me ya faru ne kuma? Wallahi kun tsorata ni, sisters." Basma ta yi ƙarfin hali ta jawo kuma numfashin wahala. Ta fara magana cikin shesheka. "Wallahi Dija, yayi Sef ne ba ƙaramin azzalumi ba ne ba, mugu. Allah ya taimake ki baki wajen da wallahi sai kin sha azabar da muka sha ta a yau." Nan Basma ɗin ta kwashi komi ta faɗa wa Dija. Dija dariya take kyalkyata musu cikin sanyinta tana faɗin, "Kai wallahi I'm pressure such." Suka juyo mata a masife. Da sauri ta tashi ta toshe bakinta da kunnanta. Harara Jawahir ɗin ta watsa mata, ta fara masifa tana cije lips ta da dafe kugunta na azaba ta ce, "Ke Dija ko? Yanzu fa saboda tare muke faɗa ne shi ya sanya discipline ɗin mastan can ya hora mu. Amma shine za kina mana dariya, okay ko?" Bari Dija ɗin ta yi tare da wurga musu harara ta ce, "Saboda ni na ce ku yi agreement ɗin har ya zo ma ya punishment ɗin naku, bare kuma ku zo ku sauke fushinku a kaina kenan." Cikin sauƙi cikin sanyi take furta maganar ta, haka halittar tata take. Cikin sanyi murya take yin kowane motion nata. Bala'in bala'i in ji Mimi kenan. Kuna jin ta fa sisters abin da take faɗa. Wallahi ku taso mu rage zafi a wajenta. Ai kuwa zumbur suka miƙe suka yi kanta. Da sauri Dija ta jefar da bukuɗan hannunta ta yi bakin ƙofarta da ɗan gudunta tana yi tana waigen su. Da gudu su ma suka rufo mata baya suna rige-rigen iskota. Wata turjiya suka yi ganin yaya Sef ɗin ya faro library ɗin. Habawa, da gudu suka juya suka fice ta ƙofar baya suka koma sashen Kakus. Suna sheƙawa Dija dariya ɗin don sun san ta shiga hannun discipline master ita ma a yanzu. Inda kuma tuni ya buge masu wonan kan guje-guje amma ba su daina ba. Garin waiwayensu da take yi sam bata lura ma da tahowar Sef ɗin ba.
Gwaram ta ji ta a ƙirjinsa, ta faɗa ta yi male-male. A zabura ta dube sa, carab suka haɗa idanuwansu tare. A lokaci ɗaya kuma wani irin faɗuwar gaba ta ji a lokacin ganin yanayin fuskarsa da ta yi ba sassauci, tana kuma ƙoƙarin raba jikin jikinta da nasa. Raba jikin nata da nasa. Da sauri ta ji ya ingiza ta baya tare da kuma kife ta da wani lafiyayyen mari a kumatu ɗaya. Ya kuma fisgo ta ya haɗe ta da bango, ya sa yatsunsa ya matse mata lips. Sai sakamakon wata uwar ƙara da ta so ta yi ba shiri saboda zafin marin da ya ratsa mata kwanya a bazace. Ƙara matse ta yi cikin muguntarsa, idanunta suna bin baby face around nata da kallo. Wani dogon tsoki ne ya ja tare da jawo ta fili, ya ce, "Honor me meet you. Na ji daɗin ganin ki, don haka zo mu je ki karɓi naki kasa." Tuni ya ja hannunta ya yi ɓangaren sa da ita. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.